Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Kamar da muka alkawali, mun ga muku aka gama wannan babban debate tsakanin President Joe Biden da kuma former President wato Donald Trump, mun dawo mu zo mu yi muku cikakken bayani game da debate na. To in Allah da lokaci ya kai, za mu zo mu cika wannan alkawalin nan. Brother Ibrahim, ka kuma kana nan tare da muna ci maka salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ina gajiya, Brother Ibrahim, ya kake, ya family?
Lafiya, alhamdulillah, muna lafiya, Brother Fuad, da fatan kuna lafiya.
Mu muna na lafiya, Brother Ibrahim. Batun debate na fawo, wannan babban debate da aka yi Joe Biden da kuma Donald Trump, ko ina zancen shi ake yi ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya, Brother Fuad, wannan al'amari ai ka san zaɓe da ya shafi Amurka, tumbin duniya, a giwa na duniya. Ko ina zancen ake yi kenan, har cikin arewa da sauran yankunan ƙasashe, social media duk in kawo zaka ga ana tattauna wannan babban al'amari na debate da ya faru tsakanin Biden da kuma tsohon shugaba Trump, wanda ya sa ni ma haka na shirya wasu tambayoyi da zan jefo maka domin mu fahimci wannan al'amari da yake tunkaro kasan ku United States of America.
Awesome. Mu ci gaba, let's go. Brother Ibrahim, mu je straight away na tambayoyin na kawo su mu tattataka su, domin wani debating da ya yi daɗi amma kuma ya firgitar da mutane. Ya firgitar da mutane sosai sosai. Awesome. Kafin mu ci gaba kuma, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kowa dai kamar yadda ya sani an tattauna tsakanin wato shugaban ƙasa Joe Biden na Democrat da kuma tsohon shugaban ƙasa na Republic wato Trump kenan, wato mai kuma ƙoƙarin dawowa kan karagar mulki. Debate ɗin nan ya yi zafi tsakanin wayannan babani guda biyu. To, Brother Fuad, tambaya na ce guda ɗaya wanda zai tafi direct zuwa wurinka. Shine wanda shi wato tsohon shugaba kenan Donald Trump ya jefi shugaban ƙasan ku wato Biden da rashin lafiya, wai yana tafiya yana tangal-tangal. Kaga wannan kuma ba ƙaramin al'amari ba ne a ce shugaba ba lafiya yana tafiya yana tangal-tangal, inda shugaba Biden ya nuni da cewa ai da ya ɗan yi wasanni ne ya samu matsala a kafansa. Me ka fahimta da wannan al'amari ɗin?
Thank you so much, Brother Ibrahim, da kuma masu sauraro. Again, suna na Fuad Omar. Wannan ranar na ranar Thursday da suka yi wannan debate, Brother Ibrahim, abinda waɗanda yake mun san shanin siyasar ƙasar mu America, wato mun je muna kallo wannan mukabalan nan, ko mu ce munaharan nan, domin muna gan kaman an yi wani abu ya appear, ka gani wannan muhawara na muna ga kaman wani abu ya appear ya zama tuntube, shine na batun na shekarun Biden, domin na farko sun saya kusan awa 2 suke wannan debate. Biden kuma ba yaro ba ne, ya yi girma. To da muka gan za a saya wanga distance, gaskiya ya kamata ya je da good strategy shi Biden nan. Shi kuma Donald Trump ya zo kuma yana fata Biden ya yi tuntube, kuma from all indication Biden ya zo ya yi tuntube, ba wai kamar da gangan ya yi tuntube ba, ya zo da niyya zai ƙoƙari ne, amma wannan ciwon nan da ake kiranshi sufa shine ya testing shi. Za ka gan kamar akwai instances da yake in yana magana shi ya yi mantuwa, yana magana shi ya yi mantuwa, yana maganan abu kaza shi ya juya na ya soma wani magana daban. Wani lokacin kuma ya yi mantuwa kuma shi ya canja abin ya shiga wani wuri daban, domin kare masu sauraro kuma su gane kaman Joe Biden ya yi mantuwa. Wurin na abin ya fito clear kaman gaskiya akwai matsala na shekaru a kuma na sufa, ko mu ce girma, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, tsufa kan damu ya cewa ai dukkansu suna nan dai akwai shekaru a tattare da su, amma na Biden dai za mu yi cewa ya fito. To, Brother Fuad, to duk da wannan shekaru nasu, in dai da lafiya za a iya cewa babu matsala. Shin kana ganin shekarun ne kawai yake damun shi shugaban ƙasa wato Biden, ba wai rashin lafiya ba na jiki, kawai abin da ya shafi shekaru ne suka ja masa wannan yawan mantuwa din, amma lafiyan shi sumul garau?
A very good question, Brother Ibrahim da kuma masu sauraro. Kagan shi shekara in ka kai wannan shekarun a Joe Biden nan, akwai chances, ba mu ce dai kaman yana gwada kaman kana da Wasu matsaloli, amma chances kamar wani abu ya same ka ya zama wani big elite to wani big complication, domin at the age of 81 years old, kaga in kai ko tuntubin ka yi, yaro shekara 16 ko 30 ya tuntube a matashi shekara 30, in shi da wanda ya ci 81 year old suka tuntube, ka san kamar the chances wanda ya ci 81 zai ji ciwo zama big deal in is higher ko greater compared to wanda ke cikin wato 30s shi ko 40s. A wannan chances nan shine abin da ake gan kaman in ya ci re-election, situation ya worsen. Ka gane ko? Ya worsen, domin shekara 4 kuma za a kara mishi. Inda yana nuna wanga alamomi at the age of 81, bi ma'anan ka kara mishi another 4 years, in ya ci 85, what would it be like? What would it be like? Shine abin da ya sa mutane da dama suke question, suke wonder. Kuma shi Donald Trump ya san kaman wannan abin ya sa mutane tunani. Shi yasa da ya zo wannan debate, zaka ga akwai wani lokaci da shi Joe Biden ya yi magana, da shi Donald zai respond, shi ya ce wai ta ƙarshen nan, "I don't even know what he was talking about." Wai ta ƙarshen nan bai san ma abin da Joe Biden yake talk about ba. Kaga wannan yana magana da mutanen nan da suke kwankwanto effectin da shekarun zai have kan wato shi aikin wato Joe Biden. Kuma wannan gadaman da yake cewa kaman wai Joe Biden yana run for president ne ba domin ya kare wato 4 years ba, domin ya win ya doke ba mataimakin shi wato Kamala Harris. Irin gadaman nan suke yi kenan. Joe Biden kuma yana push ma mutane nan, yana gama mutane in dai kana support Joe Biden ne, kana kaunan shi, amma baka son Kamala Harris, to yana run ne doki shugabancin ya ba Kamala. Yana ga musu su jefa ma shi Trump na, domin babanga ba zai ya stay fit for another 4 years ba. That's what he's saying.
Gaskiya ne. To, Brother Joe Biden ya jefi Trump da wani wato mummunan al'amari, inda ya zarge shi da cewa ya yi lalata da wata wato mai hidiman batsa daga ƙasan lokacin da matansa take da ciki. Shin wannan dai za mu iya cewa mummunan magana ne wa shi wato shugaba kamar Trump? Ya kake gani a fannin siyasa na irin ƙasashen ku, zai iya kawo wani tasiri na wajen magoya baya su juya masa baya ko kuma?
I don't think so. I don't think so. Ban samani ba, ga dalili. A mun tuna shi wato Donald Trump da ya zo farko 2016 zai run for president. Ai an samu manya-manya baban da ya fito, including shi wannan maganan ga. Maganan nan ba sabon magana ba ne, ya jima. Sannan kuma akwai wani old interview da ya taɓa bayarwa inda shi wato Donald Trump ya yi wasu magaganu game da mata, wanda yake inda wannan magaganu sun yi su take wannan effect ne ko in a negative way, da war hakan ga bai taba zama ma tsohon shugaban kasa ba, da bai wanewa. Don maganan nan sun fito ne, an fito da details nan duka. Sa'an nan kuma ita wannan matan nan da yake amfani da shi guilty daga New York, da aka ce ya bata wani kuɗi domin ya ɓoye wannan ababen da abin da ya shiga tsakaninsu, wannan matan kuma ta yi magana prior to wannan wato election 2016, amma tun da wannan abin na ya win. Shi sa Joe Biden wannan maganan da ya komo da shi nan, yana hope kaman kila akwai waɗanda suke shakka Trump ya yi ko bai yi ba, shi ya doki wannan guilty verdict da ya samu daga New York ko suka samu daga New York, ya painting shi da shi. Shi yasa ka duba Donald Trump, akwai inda ya ce wai shi Joe Biden ya faɗi, yake kiran Donald Trump, ya ce wai convicted felon ne, wai convicted felon ne, bi ma'ana criminal ne. Yana tunasar da mutane kamar in dai kana shakka da kamar kila bai yi ba ne, to kotu sun same shi guilty, kamar ya yi wannan abin nan, criminal ne. Shi kuma Joe Biden ya yi sauri sauri ya ce kamar danka Hunter Biden, shi kuma an convicting shi, shi kuma criminal ne, felon ne. To kaga ya nuna kamar Trump ya samu wani freedom yanzu ga yana ga kaman in ka kwaba mi na kwaba maka, amma bai tsoro koko ni ban gan shi kaman abin nan ya affect shi, amma yana gwada maka kaman Joe Biden ya zo ne with desperation, kuma ya zo ne, bari in baka misali abin da ya zo ya yi. Da akwai wani boxer da ake kiran shi Mike Tyson. Ka tuna da wannan boxer nan ko? Mike Tyson. Kaga Mike Tyson mutum ne da yake in ya zo ya buga ka, yana so ya buga ka da sauri.
First, second, third round ya kamata ya knock ka out, shi ya save energy shi, domin me? In ya je long extensive fight all the way to the last round, yana gajiya, yana gajiya. Ka understand? Shi yasa irin wannan strategy nan Joe Biden ya zo da shi, ya zo ya mishi ya buga Trump cikin first, second, third round, ya defeating shi. Amma da ya zo kuma she ya doki wani abin da yake an saba ji, yana jefan Trump da shi. Wannan abin na I don't think kamar ya yi so effective. Amma ina son kuma in tunasar da mutane, Joe Biden bai lose debate nan ba, bai lose debate ba. Ka ji ni da kyau?
To dalili me yasa ka ce bai lose debate ba?
Very good. A kasance sa Fuad Umar, duk lokacin da na yi magana musamman kan shanin siyasar mu, ƙasar mu America, na sa abin da nake fadiwa. Abin da yasa na ce maka bai lose wannan debate ba shine me? Duk abin da yake ya sa ake magana batun shekarun shi ne o, ba batun recording shi ba ne, ba wani abin da shi Donald Trump ya yi ba ne. Ka gane ko? In za ka je ka lose debate, kana zuwa ne ka je ka yi ka kasa defend kanka, ka je ka kasa ba da amsa, domin baka da amsan nan, ba wai domin ka manta ba. Domin inda ya ka manta ne ko baka answer shi yadda ya kamata ba, ba ce ka lose debate nan. Abin da za a yi ne shine aide ka sun fito da sauri-sauri su fara wasu shiga media su fara correct wasu misconceptions ko su clarify abin da kake nufi kake son ka yi. An ka tuna akwai tsohon shugaban ƙasar mu na America, Barack Obama, ya yi magana ya ce duba wa kowane dan takara yana samun difficult debate, bad debate. Akwai lokacin da yake baka perform. Na tuna year 20, 20, 2012, 2012, cikin ƙasar mun ga America, akwai debating da aka yi between Barack Obama da Mitt Romney. Akwai wani debating da Obama ya je, zukancin da ya yi da yanda bai perform ba, ni na rubuta mishi, ni Fuad Umar na rubuta ma campaign shi, na sai a bari Obama ya karanta abin ga by any means. Na ba su haƙuri, ni na tura mishi wannan abin, kuma sun respond na. Domin na tura ne ba so ɗaya ba. Yadda na ji haushi da zukancin da ya je yi, me yasa ya je yana sanyi, ya yi dull, she bari wato Mitt Romney yana ta attacking shi, yana ta attacking shi, she abin ya look kamar Obama bai da response. Ka gane ko? Bai da response. To she mu muna gan kamar Obama ba wani dattijo ba ne, ba la ce saboda girma ne bai yi kaza. Romney ya girme shi. In ka zo da next debate, kaka zo kai wannan zukanci. Muka rubuta musu muka ce in Obama ya zo yi the same thing the following debate nan, ba za mu jefa miki kuriya ba. Haka muka faɗi musu. Ka gani? To next debate da aka zo nan, Obama da kanshi ya zo debate ne da wuta. Da aka gama kuma shi da kanshi cikin interviews da ya bayar ya yi zance mutanen da suka rubuto mishi. To ni ba ban da shakka, domin Obama na san shi ido da ido, in ya gani yanzu da ya sani na san shi. Ka gani ko? Shi yasa mutanen millions da suka rubuta mishi abin sun bari ya san kaman debate nan yaya inda su sun yarda da shi, ya yi canja hankulan abokannansu. Ka gane ko? Shi bari aikin su yayi wuya as a surrogate da su dai suna yawo suna son, ka gane ko, su recruit maka mutane. Ka gane? Shi yasa suna ga mishi step up to the plate, ya deliver, ya deliver, kuma ya deliver. To abin da Joe Biden ya kamata ya yi kenan. Amma wannan strategy ba zai ma Joe Biden alheri ba, bai ya komo ya zo yi anything better than abin da ya yi na ya mini very difficult in believe, domin abin da muka gani shekaran jiyan batun girma ne. Kuma kafin a zo nan zuwa wata ɗaya ko biyu a zo a yi next debate nan, zai karu da girma ne ko zai ragu ne? Zai karu da girma.
Zai karu ne.
To ka gani, sai ta waɗanda suke hope kaman Joe Biden da aka gan shekaran jiya wani abu daban ya fito next debate, sai dai ya zamana next debate nan ya yi magana less, kada ya yi yawan magana. Ka gane ko? Ya stick to the point to training shi, kar ya zo yawan surutu, domin akwai wani lokacin da yake yawan maganan ka shi ke tona maka asiri. Ka gane ko? Shi ya kamata ya keep shi calm. Shi ne abin da zan kara maka, Brother Ibrahim.
To haka ne, Brother Fuad, kamar yadda ka yi magana record ne na shi Biden, duk wannan error da ya samu wajen wannan tattaunawa da suka yi din.
Babu magana record. To a cikin magana din, Joe Biden ya yi nuni da cewa tunda ya hau ya karɓi mulki, babu wani sojan ƙasan ku United States da ya rasa ransa a wurin yaƙi ko wata ƙasa. Kuma record ya nuna cewa akwai wanda suka mutu, ko kwanan nan ma abin da ya faru kamar a Jordan. To, Brother Fuad, wannan magana din ya tabbata kenan, ƙaryan da shi Joe Biden yake cewa ya zo Biden ya yi ƙarya a wannan wurin debate din, ya tabbata kenan ƙaryan ne, domin akwai record din kuma shi ya ce babu record din. Me hakan yake nufi?
Abin da na understand shine yana nufin babu wani shugaban kasa in the last, abin kamar ya ce kamar last over a decade or so wanda ya buɗe wani sabon yaki ko yake supervise wani yaki. Ka gano ko? Shi Biden na kuma wannan gaskiya ne, domin abinda inda in ka ce an kashe wani soja America wani wuri, wannan tun shekarun baya wurin suke station, wurin suke base, ba lissafa wannan ciki.
Oh, ba shi ya kai su ba.
Ba shi kansu ba. Ka gane ko? Ba lissafa wannan abin ciki. Kamar yanzu haka ga koda gobe ne wani abu ya faru daga Afghanistan ko Iraq ko Syria, ba shi ya kai su ba, suna wurin nan kafin doki mulki. Ka gane? Shi wato Donald kuma na cewa kamar da ka da America daga Afghanistan aga abin da ya faru. To wannan wurin kuma kaga shi mai blame Donald Trump, ya ce shi ne ya je wani alkawali, alkawalin bai cika ba, shi Joe Biden ya kamata ya cika. Ka gani, shi ne mai a bar ƙasar nan ya so su fita wannan wurin nan. Shi yasa in Joe Biden ya ce kaman bai buɗe wani sabon war ko bai supervise ya bai ce bai supervise wani yaki, amma shi bai buɗe sabo ba, bai deploy wasu troops su je wani wuri domin yaki ba. Wannan na ce as of now, wannan lokacin ga magana nan gaskiya ne. Na'am.
To, Brother Fuad, da ke mun shiga maganan yaƙi, a yaƙin da yanzu ake gwabzawa tsakanin Israel da Palestine, duk dai a cikin su wayannan takarkaru biyu, Joe Biden da tsohon shugaban ƙasa Trump, duk sun nuna suna goyon bayan Palestine, suna goyon bayan Israel akan wannan yaƙi da ake gwabzawa. To sai dai shi Donald Trump ya jefi wato Biden da wani kalamai inda ya ce yana nan ne kamar wani gajiyayyen Palestinawa. To menene hakan yake nufi da wato alamta shi Joe Biden da wani gajiyayyen Palestine?
Abaici ne, abaici ne. Ka san shanin supporting da America take ba kasan Israel yana cikin siyasar ƙasar mu American ga. Ka gani?
Oh, yeah, yes.
Shi Donald yana so ya paint Biden kaman bai taimakan Israel, wannan bai taimakan su. Ka gane ko, yadda ya kamata. Yana so ya paint irin wannan abin nan.
Kuma ya dama ya accuse nashi da cewa duk zuwan da shi wato shugaban kasan Netanyahu ya zo, akwai kuɗi package da ake bashi na wajen 60 billion US dollar. To kaga zai ce duk da wannan kuɗaɗe da ake fitarwa, to amma dai yaƙin har yanzu ba kai ga nasara ba kenan.
Exactly.
Okay. To muka matsa gaba kuma, Brother Fuad, shi Biden ya zargi Trump da yunkurin magudin zaɓe a kafin Biden ya zo karagar mulki a 2020 kenan, last election, wanda har aka dan samu hayaniya a wato wajen wato majalisan da ba dattawa, majalisan wakilai na Amerika. Shin wannan al'amari din, Brother Fuad, shi ma magana ne wanda zai iya kawo wato tarnaki wa shi Trump, dubi da lokacin yana kan karagar mulki ne aka kamar zai yi yunkurin ya ki ba da mulki wa shi Biden?
Of course, zai zama shi matsala, amma dai to what extent za mu sai mu ce wait and see, domin United States Supreme Court ta sake wani opinion da ta bayar shekaran jiya inda ta nuna kaman wasu mutane nan da daman da suka je zanga-zanga wurin nan suka breach wannan Capitol nan, wai an charge su da wani abu ne da yake abin da aka charge su na obstruction, wai Justice Department ta je too far, ta shiga ɓangaren da ba aiki ba shi cikin aikinta. To wannan zai complicate wannan argument nan, zai ba mutane nan kuma dama su ce kaman ba su justice da ya kamata ba. Yanzu Justice Department dole ne kuma ta revisit wannan cases nan bayan wannan order ga. To Trump kuma zai doke shi ce kaman alama ne kaman an blow abin nan, Aka paint mutane na certain way, kuma aka tura kamar shi ya ce su tafi wurin nan, zai use wannan abin nan ya cover up. Amma da dama mutane kuma suna blame shi kamar shi ne wanda ya ce su je su yi, domin kafin su tafi wurin da ya zo cikin Washington ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, sannan ya wuce. Daga wurin kuma suka fara tattaruwa wurin nan, suka je suka yi wannan abin da suka yi. Sai sa somehow zai wuya ko da wurin jury in kaje, zai wuya su ce bai da hannu ciki, amma shi kuma yana play wai ba bai da hannu ciki. Biden kuma ya kawo wannan issue nan ne domin ya gwada ma mutane kamar wannan mutumin ga ko da an defeating shi, zai zo ya raba ƙasar mu ne da bai yada ba, ban yada ba, zai zo yi the same thing. Kuma in ya tura mutane da ban yada ba, ban yada an kada ni ba, abin da za su yi na yafi wannan abin da ya yi nan. Shi ne yake son shi Biden ya ja hankalin mutane kan wannan abin nan, yana hope kaman wannan kuma ya firgitar da su, su ja baya, ba za su jefa ma Donald Trump kuriya ba.
Haka ne. To, Brother Fuad, tambaya ta kusa ta ƙarshe, shin wasu suna ganin wannan tattaunawa da aka yi tsakanin Biden da shi shugaba Trump, wato rashin ƙoƙarin da shugaba Joe Biden ya yi, wasu suna ganin, especially manya na Democrat, akan ya ajiye mulki, ya resign, a nemo wani wanda zai iya kuma wanda shekarunsa ba su ja ba ya maye gurbinsa. Wasu suna ganin kuma ko da mataimakiyansa ma a bata wannan kujera. Shin Brother Fuad, ya kake ganin wannan abun, solution ne, mafita ne a wannan irin da minute karɓar lokaci da ana dab da zaɓe?
Ni ma na ji ana kira wai ya resign, ya drop out. Kari, bi ma'ana kari ya resign from office, amma ya withdraw as a candidate. Ya gane ko? Wannan maganan nan akwai pros and cons. Na farko, advantage number one, in ya withdraw as a candidate for Democrats, an samu wani mai ƙarfi kadan, younger person, ka gani, wanda gaskiya ƙasar America ba wani kasa ne kamar Ghana ko Nigeria ko Niger, babban kasa ne sosai. Ka yawo yawon kuma akwai gajiya. An samu wani matashin dai da zai yi more traveling than wato Joe Biden. Na farko kenan. Na biyu kuma, Biden kuma ya save sauran energy shi, ya concentrate kan sauran aikin da zai yi har kafin ya pass mandate of power na ya ba wani daban. Amma ga babban matsalan nan, waɗanda suke kira suke ce ayi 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 ya withdraw nan, su manta kuma kamar wannan shekaran ga shekaran takara kenan fa, shekaran takara kenan. November 5th za su yi wannan jefa kuriyan, za mu je mu line up American ga mu jefa, mu je mu vote. To yanzu muna November 5th ga muna wato wannan wata June ga kare, July, August, September, October, November, 5 months, watanni 5 je saura. Mun ce wata 4 ma da wasu days za a je a vote. To yanzu shi kuma ya campaign, ya je cikin primary na ma dai ba wani campaign ya yi too much ba. Supporting da yake da shi ga yanzu ga most of them na sun fito from 2020 nan su ne, domin shi ne incumbent. Kuma su da ya ci kuma ya ci over 99% of the delegates in the primaries. Shi Joe Biden ya win 99%. Bi ma'ana mutane 99% sun yi alkawari za su je su jefa miki kuriya in aka zo convention. Da yadda muke yi nan gani, in an kare wannan primaries nan, ana zo a officialize abin nan at the convention. Ka gane? Wurin convention na kuma akwai wanda za su zo da magana kaman wani kazanga wanda kuka zo za ku jefa mishi da ku yi ka ku officializing shi, a bari ya resign, sai su kawo dalilai. Wani na ya ma ya kawo wata yariyar da za ta ce kaman da take shekara sha wato 9 ka taba danne ta cikin wani kusfa, wani ba, ka gane, ba wani gona. An kawo maganganu kala kala wurin nan.
Sosai ma, magana kwakwaba ma mutane.
Kawo ta wannan bayan duka ka survive duka, shi a baka wannan certificate na officially an endorse ka represent party nan. Ka gane ko? To yana ya faru wani lokaci kuma ka withdraw. Ya taɓa faruwa su ɗaya amma mai shin bai ci ba. Ka gane ko? E kaman I think that was kaman 19 cikin 60s ne kenan, was it 62, Vietnam War.
Vietnam War, shugaban kasan ya resign, aka doki vice president ya aka replace da shi. To she da aka je convention, she zama babban confusion wurin nan. Waɗanda suka zo suka ce wai su sun zo da niyyar ne su vote ma wancan wanda aka ci ba su so. Ka gane? She e fasa jami'an na wurin nan.
An samu matsala.
An samu matsala. To yanzu ga su da suka ce wai ya resign, ya resign nan, ga babban matsalar fadan da suke so su kawo. Wannan babban matsalan shine ba suna cewa ya resign ya so mataimakan shi nan Kamala Harris ta doki bano. Suna cewa ya resign nan, in ya yarda kamar ya withdraw candidate shi, suna so su je su kawo wani kamar Governor Newsom da ke a sunan shi California governor, ka gane ko? Su zo su kawo shi ya zo ya replace. To kaga wannan ma da yawan mutane kuma sun ce ba adalci ciki. Kaga daga nan ma ƙungiyar siyasa ya fara fashewa kenan, domin ita bakan nan mataimakan Joe Biden, ita ne in za a ce ma ya withdraw, ya kamata a yi zance in ya withdraw a hajiye ta ta sai To Majority of mutanen nan da suke ce ya withdraw, masu kuɗi da manyan mutane, suna lissafi ne wasu daban cikin governors na wani.
matsayin shi. Ta zauna matsayin.
To wannan kuma Kamala kuma ba kan da za a yi a ce mata Biden ya withdraw candidate as a candidate for flag bearer su, sannan kuma a ce mata ita kuma as matsayin ta vice president ta yarda kuma ta zama vice president shi wancan governor nan, kuma ta yarda ta zo ta zama vice president candidate, ba za ta yarda ba. To ita kuma ta push ahead ta ce a je wato convention nan, ya so delegate nan su vote ma waɗanda suke so. To in ta tafi wannan convention nan, she lo and behold, she ta je wurin nan, ta je kuma aka kada ita, ta lose. In ta komo gida, ko billion za su.